Zaɓen nan da zai zo na 2027, a zaɓi mai musabaha wacce ta ce assalamu alaikum.
Du Najeriya babu wata jam'iyya duk ƙarfinta da za ta ce sama da ƙasa sak ga ƙasar ta tabbata. Shi ɗan ƙasar yana jin matsa kuma yana nema kansa mafita.
Ashir Madaki Katuka shine ɗan takara, shine wanda jam'iyya ta sani, Sule Lamido ya sani, hukumar zaɓe ta sani.
Wannan dai shine ɗanɗano jiran rabon shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Nura Garba ke muku barka da wannan lokaci, sannan mara kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke ba wa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su kamar yadda kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39 ya ba su dama. Yana ya rage ƙasa da kwanaki 2 a buɗe takunkumin yaƙin neman zaɓen shekarar 2027, 'yan jam'iyyar hamayya na ci gaba da tsokaci biyu bayan jin yadda sakamakon zaɓen gwamnan jihar Osun ya gudana a ƙarshen makon da ya gabata, wanda jam'iyyar Accord da ke mulkin jihar ta sake samun nasarar lashe wannan kujera ta gwamna. Dama da tuni manyan jagoran hamayya ke bayyana wancan zaɓe a matsayin zakaran gwajin dafin irin yadda suke hasashen zaɓukan shekarar 2027 ka iya zuwa jam'iyyar APC ta fuskar bawa dimokuraɗiyya damar ta yi aikinta, baya ga kallon irin rawar da jam'iyya mai mulkin wannan ƙasa ta APC za ta iya takawa a wancan zaɓe. Sanatin bayan batun sakamakon zaɓen gwamnan jihar, tuni jam'iyyar hamayya suka fara tsokaci kan cewa alamu ne na irin sakamakon da za su samu a ƙoƙarin karɓe mulki a hannun jam'iyya mai mulkin ƙasar nan ta APC, bayan kallon zaɓen a matsayin wani ma'auni na irin shirin da suke da shi. Jam'iyyar PDP na son gaba cikin jerin jam'iyyun da ke hankoran cewa wannan zaɓe yar manuniya ce na irin shirin da 'yan Najeriya suka yi wajen yanke hukunci kan irin halin da suke ciki. Kwamar Umar Danjan Hadeja shine ɗan takarar majalisar tarayya na ƙananan hukumin Hadeja da Auyo da Kafin Hausa inuwar jam'iyyar PDP.
To ai jam'iyyar PDP ita ce ta ci zaɓen Osun. Ai kawai suna ne kawai aka ɗora Accord Party. Ai dama shi gwamna Adeleke a jam'iyyar PDP ya ci gwamna. Sannan da aka zo yanzu, saboda ɗan hayaniya da rigingimun kotu da yake na PDP, shine ya ɗauko jam'iyyar Accord. Sannan aka zauna da shugabannin PDP cewar duk yanda za a yi gaba ɗaya, tun da structure dama ta PDP ce, aka ba da daman cewar duk ɗan PDP ya zaɓi Adeleke. Wannan shine dalilin da ya sa Adeleke ya ci gwamna, amma ba wani abu ba. Kuma in kana ma maganar ai jam'iyyun adawa da kake ma magana, ai jam'iyyar PDP ita kaɗai ce jam'iyyar adawa, ita kaɗai ce take zaman lafiya. Saboda idan ka duba zaka ga ko jam'iyyar ADC, national secretary ɗinta gaba ɗaya na ƙasa, Rauf Aregbesola, gaba ɗaya ma ya faɗa akwatinsa gaba ɗaya jihar, ƙuri'ar da ya samu ma 17,000. So saboda haka jam'iyyar PDP ya ita kaɗai ce jam'iyyar adawa. Shi yasa muka tabbatar da in Allah ya yarda, tun kafin 11 na rana za mu kada gwamnan jihar Jigawa Dan Modi. PDP dama tana da structure. Idan ka duba abin da ya samu jam'iyyar APC, matsalolin da ta faɗa gaba ɗaya, babu yanda za a yi jam'iyyar APC ta samu kashi 30 a iya abin da za mu samu na kashi 100.
Kwamar Umar Danja na Haɗeja kenan. Kwarar shi ma ɗan takarar majalisar jiha a jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Dutse, Honorable Abba Soja, cewa yake wannan zaɓe ya nuna irin ƙalubalen da jam'iyyar APC za ta fuskanta a faɗin Najeriya.
Domin na farko, babu wanda yake tunanin a ƙasarsa, ƙasarsu ta Yarabawa, a ce shugaban ƙasa yanda yake kai ya faɗi zaɓe. Domin su ma sun faɗi wannan zaɓe zai zama na gwaji, kuma gwajin da suka yi da faɗuwa suka fara yi. Wannan yana nuna mana an samu nasara ƙwaran gaske, domin yana nuna mana cewa APC yanzu abin da za a yi ƙoƙari zana ita ta kawai rage.
Amma ba gani kamar su suna ƙoƙarin haska cewa wannan wani salo ne kawai na siyasa?
A'a, ai ba wani magana ce salo ta siyasa ba. Salo ta siyasa, yaya za a je har gidanka a fi rawa a kada kai a gida kana shugaban ƙasa? To ina za su zaɓe ka kenan? In dai zaka faɗi ƙasar ka, to kuma ina ne zaka je su zaɓe ka? Tunda a ƙasarsa gidansa ba sa son sa, to kuma wane ne zai dawo a arewacin Najeriya ko a ƙasashen Inyamurai wani ya zo ce zai zaɓe shi?
Ko kuna ganin kamar mafita ce ga ku 'yan jami'in hamayya?
To ai mafita ce, saboda kuma babban abin da ya sake burge ne bani sha'awa, duk da jami'an tsaro da aka kai. Kwamishinan 'yan sanda, ina karantawa TVC News, an kai sama da kwamishina guda 30, amma ka duba ga yadda abin ya kasance, su ma sun tsaya sun yi adalci. So zaɓe ya fara nuna mana cewa mutane yanzu da jami'an tsara suna gudanar da adalci akan yadda zaɓe zai kasance.
Abba Soja kenan. Sai irin wannan yanayi na zuwa ne daidai lokacin da su ma 'yan jam'iyyar APC irin su Ali Usama da suka jima suna yi wa jam'iyyar tasa hannunka mai sanda kan irin halin da ake ciki na ƙoƙarin tunkarar babban zaɓen da ke tafe, amma suke zargin cewa an ɗauki kalamansu A matsayin ra'ayin siyasa kawai.
Iya wannan zaɓen da wannan jam'iyyar tamu ta APC ya isa mu koma gindin biya mu yi tagumi. Dalili shi ne iya gamna mai ci sai da gamna 31 ya je. Tsofaffin gwamnoni namu na jam'iyyar APC sai da guda 28 suka je. Kwamainoni ku a filin nan tsammani za ka yi wallahi yara ne ranar sallar Idi saboda tsabar yawan kwamainoni. Amma duk da wannan gayyar muka kasa karɓar wacce kujerar, wai wata jam'iyyar ake ce mata Accord. Ni in banda ma da ta kada mu, billahi la ilaha ni ba san sunan wannan jam'iyyar ba. Kuma wannan shine yake nuna mana ana mutukar fa jin haushin mu, ba don ko saboda mun tsaya mun ki mai abin da ya kamata. Idan aka faɗa sai a ce ƙiyayya ce. Kai, ni ba Aliyu Saman na rantse muku da Allah, wani lungu da saƙon ba na jin zamu ga idan ba ba mu hular kwano ba. Ita gaskiya kawai sunanta gaskiya.
Me hakan yake ƙoƙarin haskawa ga ku magoya bayan jam'iyyar APC da kuke ganin cewa yawan gwamnonin da kuke da shi a jam'iyyar baya ga masu riƙe da mukamai daban-daban a shekarar 2027, kamar kana nuna shakkun cewa za ku iya shan ruwa da yawan waɗannan mukamai ko manyan kujeru da kuke da su a ƙasa?
Yana nuna du Najeriya babu wata jam'iyya duk ƙarfinta da za ta ce sama da ƙasa sak ka ga sak ɗin ta tabbata. Ba don kawai saboda shi ɗan ƙasar yana jin matsa kuma yana nema kansa mafita. Abin da kai shi za a yi ma shi ne gaskiyar bayani kawai. In za mu gyara, mu gyara. Idan ba za mu gyara ba, wallahi ba wai Talata a Laraba ba za mu iya tsinto ta ma a Asabar.
Almusamman Birnin Kudu kenan. Kan mu sake dawowa kan wannan fage, bari mu leka yankin karamar hukumar Gwaram, da nan kuma jam'iyyar PDP ce yake samun asarar zirarewar magoya baya zuwa jam'iyyar APC bisa jagorancin ɗan majalisar tarayyar yankin Honorable Yusuf Shitu Galambi, wanda ya gudana a garin Sara. Har ma guda daga cikin masu wancan sauyin sheka, Hajiya Ramatu, ke bayyana dalilan na wannan sauyi.
Wanda na duba na ga girman jama'iyyar APC mai albarka, yanda ake ta goma shi a ƙarƙashin Honorable Yusuf Shitu Galambi, ya zo ya ba mu kuɗi, ya ba mu zannuwa, ya ce ɗanɗano ne jiran rabo. Wannan abun Allah da APC daga sama har kar. Daga yau mun yaye wannan lema bata maganin ruwa, mun yaye ta, mun zubar da ita, mun kama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, tsintsiya abin shara za ta sharo mana alkhairi, alheri za ta sharo mana. Daga yau da ni da tawagata, ni Ramatu, shugaban akwati ta Sakuwa, mun kama ta gadan-gadan daga sama harkar, alhamdulillah.
Bayan jawabin nata, sai shugabar matan jam'iyyar PDP karamar hukumar Gwaram da ta jagoranci wancan karɓa ke ba su tabbacin ci gaba da harkokin jam'iyya da su kamar kowane ɗan jam'iyya.
Abin da muka zo muka yi, gaskiya sai dai Allah ya saka honorable da alkhairi, saboda abu alkhairin da APC take yi daga mai girma gwamna har zuwa shi honorable uban Gwaram, kowa ya riga ya sani. Shi yasa ta ji daɗi, ta ga irin abubuwan da ake yi wa mata. Gaskiya suna kallo suna gani. Gaskiya na ji daɗi sosai da wannan cewa da suka yi kwansu da kwarkwatansu, kuma da akwai wasu ma bi izinin lahi, kuma na tabbatar musu APC alkhairi ne. Gaskiya idan sun shiga ba za su yi nadama ba, su bar duk wata jam'iyyu, insha Allah su zo su zaɓi APC. To insha Allah sun fita cikin matsatsalin su, insha Allah babu matsala. Sannan duk abin da za a yi, na gaya shugabar ward Sara Ward ta riƙa sako su a ciki, duk abin da aka samu su ma ta riƙa ba su. Gaskiya na alkhairin APC da na alkhairin mai girma honorable member mu ta Gwaram Federal Constituency, gaskiya so mataɓi ne, sun ji daɗi sosai, sun yi farin ciki kuma sun yi godiya.
Shugaban matan jam'iyyar APC karamar hukumar Gwaram kenan. Kan da wannan batu na sauyin sheka, su ma wasu magoya bayan jam'iyyun APC da PDP ne ke sanar da matakinsu na komawa jam'iyyar ADC a garin Gidan Zaki da ke mazaɓar Kale a karamar hukumar Jahun, kamar yadda guda daga cikin jagoran sauyin shekara a ɓangaren maza ke shaidawa.
Daga cikin PDP nake, kuma na hanga na hango aka samu umarni, kuma umarni na alkhairi a jika tare da abokan tafiya nan tamu wanda suke a jam'iyyar ADC suke, kuma su ma suka bani umarni na fuskanci wannan tafiyan. Allah ya tabbatar da ita, to nasarar ta tana gaba, sai Allah ya tabbatar da abin da muke fata a zuciyarmu. Saboda haka ku matasanmu na Gidan Zaki, ku yi haƙuri. Wani al'amari, duk mutumin da yake adawa ya koma jam'iyyar adawa, bai koma mai mulki ba, to he an yi haƙuri, ci gaban yana gaba in Allah ya tabbatar mana. Ba wai daga yau mun koma jam'iyya ci gaba ya zo ba ne, she a hankali. Kun fahimce mu? Wannan tafiya da muka shiryo ta, an ga muka ci gaban namu ya zo, kuma do Allah a cire kiki juna. Kuma in mutum ya hanga ya ga tsarin nan yayi mar, shi fa ba a yi wa mutum dole, amma a neman nasiha. An zo Gidan Zaki an taru, na fice daga fa jam'iyyar PDP ba.
Kwada Shi ma Abdullahi Gidan Zaki daga ɓangaren matasa, dalilansa na ɗaukar wannan mataki yake bayyanawa.
Ɗan jam'iyyar APC a da, amma yanzu na tattare kayana na koma ADC. Da ni da jama'a ta gaba ɗaya. Yawa ba ma APC, mun tattare kayan mun koma ADC. Kuma baƙin mu ne muku barka da zuwa, mu ne muku marhaban da zuwa, sannan ku da ƙoƙari da kuka kawo mana ziyara, kuka ziyarce mu a cikin wannan lokaci. Ko mu ne muku farin ciki da wannan tafiya, Allah ya datar da mu, Allah ya shige mana gaba.
Irin wani dalilai yasa ita ma Deluwa a madadin matan da suka yi wannan sauyin sheka ke shaidawa duniya irin dalilan da suka dogara da su.
Na fita daga PDP yanzu saboda tafiyar mun yi mun yi mun yi mun yi mun yi wajen shekara 35 muna yin tafiya na mu ga ci gaba. Kullum an ce za a gyara, za a gyara, za a gyara, gyara bai gyara ba. Kullum da mai magoya bayan mu haƙuri, kullum haƙuri suke. To mu kuma gaskiya ci gaba muke nema da 'ya'yanmu da jikokinmu, nema suke talauci ya raɗa. To shi ne gaskiya muna fatan alheri a wannan tafiya ta shugaba Abubakar Maradi. Muna yi maka fatan alheri, Ubangiji Allah sa an so ba sa. Insha Allah.
Jawaban nasu sai dan takarar majalisar jiha inuwar jam'iyyar ADC na mazaɓar Aujara, Honorable Abubakar Sabitu Maradi, da ya jagoranci karɓar waɗannan 'yan jam'iyya, ba sa tabbaci yake na riƙe su da amana.
Al'ummar Gidan Zaki, muna godiya, muna godiya ƙwarai da gaske bisa wannan karamci da kuka yi mana. Hakikanin gaskiya na ji daɗi da kuka biyo sahun garuruwa, kuka biyo sahun dubban al'umma da suke ƙoƙarin shigowa wannan jam'iyya tamu mai albarka ta ADC. Yanzu lokaci ya yi wanda ya kamata mutane mu yi wa kanmu faɗa kamar yadda muke yi a yanzu. Duk abubuwa da suka faru kowa ya riga ya sani, ba buƙatar a ce sai an zo an ce wa mutum yau ga abin da yake faruwa, ga abin da yake faruwa. Mutum shine alƙalin kansa. Saboda haka muna yi muku alƙawari, insha Allah, kamar da ake kyautata wannan jam'iyya tamu zato, in Allah da za a same tafiya da haka ba. Muna yi wa kowa fatan alkhairi. Al'ummar garin Gidan Zaki, Allah ya ƙaro mana albarka a wannan gari namu mai albarka. Allah ya sanya alkhairi, Allah Ubangiji ya kai mu ga nasara tare mana jagora.
Abubakar Sabitu Maradi kenan. Mulkan karamar hukumar Birnin Kudu, inda ɗan takarar majalisar tarayya na ƙananan hukumar Birnin Kudu da Buji ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC, Injiniya Suleiman Da'o Aliyu, ya ba da gudunmuwar naira miliyan 1 ga al'ummar garin Badungu da ke mazaɓar Surko domin aikin gyaran hanyar yankin wanda zaizayar ƙasa ta lalata. Game da yadda wakilin sa Malam Sale Adamu ke mika wannan kuɗi a fadar dagacin yankin.
Mun zo ne a wakilcin shugaban mu, jagoran mu, Injiniya Suleiman Da'o Aliyu, hasken Birnin Kudu da Boji, wanda ya turo mu garin Badungu mu wakilce shi saboda wani abu na alkhairi da ya bayar ce a kawo mutanen Badungu. To ni wato abin da nake ta mamaki, sai nake ganin kamar shi mai girma haske kamar ya fi ma mazaɓar Surko, domin na san akwai lokacin da aka yi wani aiki a na masallaci a Budinga, an fara shi aka dan samu tangar har ran da aka yi magana, ran aka kawo kayan aiki Surko, ran aka kawo kayan aiki gaba ɗayan abin da za a yi aikin na masallacin a lokacin aka kawo shi, aka dan samu aka sai kuma daga baya dai ce to ai kaya tunda sun riga sun zo a bar su a garin Surko. Daga baya dai kuma aka yi aikin masallacin da shi. Abu na biyu, ina yi muku fata. Abu na gaba, ya ce a baku haƙuri yanayin da ake samun kai na rashin samun wasu abubuwa da ya kamata a ce an samu tuni a wannan gari mai tarihi. Ga amanan mu nan, Injiniya Suleiman Da'u Aliyu, hasken Birnin Kudu da a ƙarshe sai ya ce saboda wannan yanayin da ake ciki da yanayin hanya da take ciki, ya ba wa garin Badungu kuɗi naira miliyan 1 domin aikin wannan gyaran kwalbata da za a yi. Kuma wannan ya ce a gaya muku so mun taɓa ne na irin abubuwan da zai aiwatar a cikin wannan gari na Badungu.
Bayan karɓar wannan kuɗi, sai shugaban jami'ar APC mazaɓar Surku, Malam Ahmad Garba, ke miƙa saƙon godiyar al'ummar yankin ga Injiniya Suleiman Da'u Aliyu.
Wannan bawan Allah ɗan takara wanda yake neman wannan kujera ta Birnin Kudu da Boji, duk abin da zai mana ya gama. Mazaɓar Surko gaskiya za mu ce ko a ce ɗan takarar nan daga wannan mazaɓa ya fito, iyakacin abin da zai mana kenan. Duk abin da muka nema a wajen sa ya mana, ya yi mana kaza, ya yi mana kaza, ya yi mana kaza, ba ma zaɓe shi ba. Ya kai mana fa'a abin arziki, ya kai mana Surko, ya kai mana Budinga, gashi kuma yau ga mu a Badungu. To saboda haka muna tabbatar muku cikin yardar Ubangiji, wannan ɗan takara in Allah ya yarda ya mace ya gama in dai a mazaɓar Surko ne.
Saboda mu mutanen Surko, mu mutanen wannan mazaɓa, musamman wannan gari na Badungu, muna da halacci. Da yawa daga cikin mutane ma waɗanda suka zo alƙawari kawai ma suka yi mana, kuma mun zaɓe su. Balle shi wannan bayan Allah, bayan alƙawari bai ma ɗauki alƙawarin ba kuma ya gabatar mana. Saboda haka muna tabbatar muku a matsayin ku na wakilai, ku je ku gaya masa cikin yardar Ubangiji ya jira, mu ma za mu saka masa da alkhairi. Saboda mu 'yan halal ne, kuma rama halacci ga halacci halacci. Saboda haka ba tare da na tsaya na yi dogon jawabi ba, cikin yardar Ubangiji in Allah ya yarda ya duba wannan akwati da kuma wannan mazaɓa, zai ga sakamakon ranar zaɓe insha Allah.
Malam Ahmad Garba kenan. Masauki kuma kan irin jerin kalaman da ke biyo bayan yadda sakamakon zaɓen jihar Osun ya gudana, da shi ma ana tsuntsu mai tashi Birnin Kudu ke bayyana mamakin sa kan yadda jam'iyyar APC ta sha kayi a wancan zaɓe, baya ga hannunka mai sanda kan zaɓukan da ke tafe.
Ba zai yiwu a ce a tura gwamnoni ɗaɗɗe ɗaɗɗe har guda 30, a zo a tura former formers gwamnoni, a ce an kasa kawo jihar Osun. To kuma a baya mai girma gwamna ya haska mana cewar girman ka akwatinka. To duk gwamnan da ba su kawo jihar Osun ba, to jihar sama sai yayi da gaske sannan ya kawo ta. To da wanda muke haska mutane cewar mutane su farga, su fargar daji, saboda abin da yake faruwa a jam'iyyar APC gaskiya da yunwa, abin ma ba zai misaltu ba. Amma dai talakawa sun yi shiru, suna jira ne lokacin zaɓe ya zo su rama abin da jam'iyyar APC ta yi musu, domin ba abin da suka sa ciki. Sannan kuma a gari na na Birnin Kudu, ina jin babu wani abun da za ka ɗauko a matsayin a gwamnatance ka ce an yi shi na miliyan 10 a cikin gari na na Birnin Kudu. Ga titi ya ɗauka daga ƙofar gidan Malam Ɗan Jajere gidan ruwa zuwa bakin Injari, an kasa yi. Ga titin nan ya ɓanɓanɓare na tsakanin Birnin Kudu da Tsamiya, duk ya ragargaje titin nan, feeder road ne, an ƙi a zuwa ɗora man lenon. To mu a ƙaramar hukumar Birnin Kudu me za mu ce da wannan gwamnati, domin bata kawo wani abin ci gaban da mu za mu zo mu ƙara yin ta ba.
Ana tsuntsu mai tashi kenan. Mu sake koma jami'ar ADC domin ɗauko saƙon Kwamar Muhammad Ali Ringim da ke sake fayyace wa duniya sabuwar matsayinsa ta siyasa gabanin yaƙin neman zaɓen shekara ta 2027.
A zaɓi jam'iyyar ADC mai musabaha wacce ta ce assalamu alaikum.
Amma fa an ji duk kalaman ka da a baya na yaban tsintsiyan nan da ma shugaban da suke jagoranci a tsintsiya.
Ƙwarai kuwa na yabe su, ai ban san darajar yabo ba. Su mai ƙauna su gani suke kaman dolan dole ne yake ƙauna su saba.
Yanzu sabon masoyi kai kenan.
Na yi sabon masoyi. Masoyi na number one shine Alhaji Yakubu Tsagan na Alhaji Safi Ringim. Na biyunsu Alhaji Sabo Muhammad na Kudu da hi da ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar Jiso, duk da dai ba ma hiri da Atiku, amma Naja'atu Muhammad ta ce za ta yi mana sulhu. Ina son wannan sulhu. Kuma na suwa da ka sani a siyasa babu aboki na dindindin, babu maƙiyi na dindindin. APC bata taba ban wani abu. Mun gaisa da mai girma gwamna Dan Modi, bai ban kwandala ba. Gida da aka gina mun, Dr. Musa Adamu Maji Kadimul Umma, dan Allah ya mun babur da Alhaji Muhammad Nafiu Isa Gerawa ya siya mun, ba dan APC ko gwamna suka siya mun ba.
Kwamarin Muhammad Ali Ringim kenan. Daga jami'ar PDP kuwa, 'yan jami'ar ne ke ci gaba da musayar kalamai kan matsayin ɗan takarar majalisar tarayya na ƙananan hukumar Dutse da Kiyawa, kamar yadda matashi Shukura na Hausawa ke ɗauke da nasu tsokaci baya ga ɗorawa kan batutuwa irin na siyasa.
Wannan zaɓe da za mu shiga, cikin yardar Allah, Aminu da Abubakar ya yi alƙawarin zai tafiya da matasa, ya yi alƙawarin zai tafiya da dattawa, ya yi alƙawarin zai tafiya da mata. Saboda haka wannan karan an ba mu ɗan takara matashi. Kullum matasa suna da burin a ba su ɗan uwansu matashi. To yau ga dama ta same mu, an ba mu matashi kuma a jam'iyyar PDP. Saboda haka horon su da Lamido ne wannan matashi. Ina mai tabbatar maka cewa idan Allah ya sa doka je majalisa, zaka na kallon Ta tabbata an samu canji cikin yardar Allah, kuma ba mu rena wani baya ba.
Ta tabbata an yi canji.
Saboda haka shi kansa da Allah ya bai nasara ba, muna fatan mu zo da mu da shi da mutanensa mu haɗu mu gina jam'iyyar PDP don jam'iyyar PDP mai nasara cikin yardar Allah. Da wannan muke aika saƙon jagoriyar mata Gimbiyar Garki. Alhamdulillah, wannan faɗi ta da ke Gimbiyar Garki, sai dai Allah ya biya ki, Allah ya saka miki da alkhairi. Ko minista aka yi mata ba a biya ta gudunmuwa da ba.
Tana aikin take ne
So ina mai tabbatar maka yau biyar Allah nan ka duba, ita ce taimakon mata, ita ce taimakon yan takara, ita ce taimakon jam'iyya. Babu wani dan jam'iyya wadda matsala za ta kama shi sai dai ka ji har gun Gimbiyar Garki. Gimbiyar Garki, muna da matsalar kaza, muna da rauni a gu kaza, muna da damuwa a gu kaza. Saboda haka yanzu an haɗa ƙarfi da ƙarfi, ga Gimbiyar Garki, ga Fulani matar Dokaji, ga ita Hajiya Fauziya, za a haɗa a aiki. Saboda haka mata, ku fito ku zaɓe, mu zaɓi jam'iyyar PDP don mun tabbatar Sulami ɗaya 'yan takarar mu da siya cewar duk abin da Sulami ɗaya ya gindaya a Jigawa, cikin yardar Allah Santuraki zai kawo ta, cikin yardar Allah Dokaji zai kawo ta, Cikin yardar Allah Suleiman Abba zai kawo ta, cikin yardar Allah Abba Soja zai kawo ta.
Shukuran Hausawa kenan. Sai da abin kara sha'ani irin na siyasa, shi kuwa na malami na Magaladimawa sake fayyace matsayarsu yake kan wannan ɗan takara, baya ga farawa da tsokaci kan yadda zaɓen jihar Osun ya gudana.
Domin yanda aka yi wa Tinubu, kai ma haka za mu ma a jihar Jigawa, Santuraki zama gwamnan jihar Jigawa. Domin ni ban taɓa ganin inda ake maimaita wanka ba, bayan ka wanki mutane kai kuma a da a wanke ka sake wankan mutane. A baya fa ka wanke waɗannan mutanen. To mu fa a Dutse ba a jam'iyyar APC kuma ba za a yi
abin ne muku zaɓi kenan wankan da aka yi.
Ba APC a nan, yadda aka yi mara wanda haka za a yi mara. Saboda haka nake yaba wa Ɗashir Madaki Katika, ɗan takararmu na rep na Dutse da Kyawa, alkhairin da yake wa mutanen Dutse da Kyawa. Domin Ɗashir Madaki Katika shine mutum ɗaya tilo wanda ba a taɓa yin rep irinsa ba, wanda yake mutanen Dutse da Kyawa sun gamsu da Ɗahir Madaki Katika.
Amma ake cewa an canza takararsa na Maliya.
Ba a canza ba, Ɗashir Madaki Katika shine ɗan takara, shine wanda jam'iyya ta sani, Sule Lamido ya sani, 'yan dangwala suka sani, hukumar zaɓe ta sani. Shi muke yi a Dutse da Kyawa, kuma shi za a yi a jam'iyyar PDP, kuma jam'iyyar PDP za a zaɓa a jihar Jigawa da Dutse da Kyawa da Jigawa Central. Saboda haka PDP ita ce jam'iyyar da za a zaɓa. Ɗashir Madaki Katika shine mutumin da ya fi kowa cancanta a Dutse da Kyawa.
Na malami na Magaladimawa kenan. Mulkajin ziyarar da al'ummar garin Kaki Zanga suka kai wa ɗan takarar majalisar jiha inuwar jam'iyyar ADC na karamar hukumar Birnin Kudu, Alhaji Bashir Ibrahim Mango, kamar yadda Abubakar Kaki Zanga ke bayyana dalilan wannan ziyara.
Murnar tafiyar da ya yi, ya je lafiya, ya dawo lafiya. Mu muna gona ma muna aiki, muka ji labarin kulle-kullen da ake wa gwamnan matasa. Labarin gwamnan matasan nan ya dawo, sai muka ce to mu fa zama bai kama mu ba. Dole mu zo mu gana da shi, ya gan mu, mu ganhi, hankalin mu ya kwanta. To da muka gani ko muka koma gida. Akwai mutane Allah ba sa ƙaunar gwamnan matasa a kamar hukumar tamu ta Birnin Kudu, ba sa son sa. To mu kuma duk inda yi, to mu muna nan. Saboda haka duk kule-kulen da ake yi masa, in Allah yarda, in Allah yarda, to gwamnan matasa ya kai ga nasara. In dai wani ci gaba ake a lokacin gaman ɗin Birnin Kudu, in dai ba ɗauko gwamnan matasa ba, to an bar layin gwamnan matasa. Daga mata zuwa maza, yaranmu da matasanmu suna masa babu da wannan suke gida da wannan ma sun tafi aiki ba su ji labarin mun taho ba. A waya ma kiran mu suke suna cewa da Allah muka zo mu yi masa barka da zuwa.
Koda shi ma Yusuf Kaki Zanga tsokaci yake kan wannan ziyara.
Gonan matasa in ba dama wannan ADC ma ka tashi ka canza wata jami'a, mu za mu yi ka. Dan mu ba ma wai ADC muke ba, duk inda kake nan muke, in Allah yarda. Kuma za mu bi ka. Da dama muna jin cewa abubuwan da suke faruwa ake cewa ana ta maka kulle kulle dai. To mu mun san masu yi, mun san masu yi, ba sai ka gaya mana ba mu ma. Tunda APC ba irin alkawarin da ba ta yi mana ba, ko dai ba ta shiga mana ba har yanzu. Masallaci ba nan ganan masallaci ba, amma an kasa a zo a yi mana. Sola cikin sola aka kawo mana. Shekara bana shekara 3 yana neman tauru, an kasa zuwa sa mana kan saboda yaudara. Amma yanzu sun biyo, har yanzu sun biyo suna ta fama lallaman mu, mu je za a yi zaka, za a yi kaza. To duk wanda bai baka naira 10 a baya, to duk matsayin da ya je ba abin da zai baka. Inda zai baka wanda kake ganin zai iya baka, duk wanda baka naira 10 za ka yi zaton wata zai baka 1000. Mun bar APC in Allah da gwamnan matasa, duk inda kake mu anan muke in Allah. Wanda muke zuwa wajen ku kun san muna zuwa. Me kai mana, me ka zo kai mana?
Ban jawabin nasu sai Alhaji Bashir Ibrahim Mango, gwamnan matasa, ke sake kwantar masu da hankali tare da ƙara musu ƙwarin gwiwa.
Kuka bar noma, kuka bar kiyo, kuka taho ba dan komai dan hankalinku ya kwanta. Ni na san muna tare da Allah, muna tare da ku. Wannan abin da muke muna dan al'umma ne, kuma Allah ya sani. Ba muna yin wani abu dan kanmu ba, dan al'umma muke tare da su. Ku ƴan Birnin Kudu ne, mazauna Birnin Kudu. Ku muke wasan ƙasa da ku muke noma da ku muke kiwo. Wannan yasa ko san halayen mu duk inda muka tafi kuke tafiya. Ina so kwantar da hankalinku, a zauna lafiya, matasa a yi haƙuri. Wannan abin da kuka jijita ita iri iri dama nan gaba sai kun ji fiye da wannan. To amma Allah shine mai hukunci. Babu wani mutum da ya ise abin da Allah bai ba. Duk abin da ga daga Allah ne. Allah mun gode ma da ka ba mu al'umma da har za a zo a taɓa ko kuma wani abu su gani su kare da kansu. Wannan sai mu Allah godiya. Wanda muwa ake yi wa haka. Wanda muwa ake wa haka. Mun bar APC ba a yi mana komai kun batta. Mun tafi ADC.
Kun taho. Yanzu ku jira umarni. In aka ce wani kulle kulle za a yi na shi wancan da yake wancan gidan, ake kulle wani abu da mutum biyu daga cikin wasu na taron jagoran ADC ne, wallahi ba jagori bane. Wani abu ya ci tira za a yi mana ba daidai ba. Ai dama ba jam'iyya ce mutum ba, mutum shine jam'iyya. Ku jira umarni. Duk inda muka yi al'umma suka, wallahi Allah ne tura. Kwantar da hankalinku, babu komai, babu matsala, za a warware wannan matsalar.
Alhaji Bashir Ibrahim Mango kenan. Daga nan mu sake komawa kan batun taron nan da magoya bayan tsohon wakilin karamar hukumar Gwaram a majalisar tarayya, marigayi Guda Hassan Kila, domin tattaunawa kan irin zarge-zargen wariyar da ake nuna musu wajen gudanar da harkokin jam'iyya. Kuda wannan rana, guda daga cikin dattawan waccan tafiya, Malam Rabi'u Kila, tsokaci yake kan irin halin da suke ciki.
Bayan nan muka zo shi Alhaji Shitu Galambi, ɗan majalisar tarayya na yanzu, muka jajirce muka fita daga jam'iyyar ta jam'iyyar gwamnati, muka koma NNPP, muka tsaya kai da fata, muka ga cewar shi din ba sai da muka kai shi kan kujerar da yake kanta a yanzu. Mai gidanmu Allah ya mishi rasuwa, amma da ya rasu din ba mu muka zo muka ce to jam'iyyar mu na tamu ya zami domin mu nuna za mu fita daga jam'iyyar. Mutane suka ce a'a, kar mu fita daga cikin ta, muna nan a ciki, domin jam'iyyar APC ita ce jam'iyyar da ta fi kowace jam'iyya ƙarfi a ƙasar nan. Don haka shine mu muka tsaya a jam'iyyar APC. A yanzu sai muka ga cewar ba a yi da mu ɗan gidan Iguda. Yanzu dan Allah, duk taron nan, duk wanda ya duba taron nan ya san cewar mutanen APC ne na sai babu dan gaibu a ciki. Mu din ne dai yan APC din, amma duk abin da ake a yanzu ba a yi da yan asalin APC. An watsar da mu, ba a kulawa da mu. Ni tun da nake dan jam'iyyar APC ba a taɓa ɗaukwata, a ba taɓa ɗaukwata ko kuma an ɗauki wani ɗan jam'iyyar APC a nan cewar an kai shi gaban Yusuf Titi Galambi dan ya nuna masa cewar eh, wannan nasa ne, ya san shi, ya jajirce da shi. Saboda haka mu ba za mu yarda da irin wannan abubuwan da ake mana. In kaga za ka riƙe mu, to ka neme mu ka riƙe mu. In ba za ka riƙe mu ba, to mu ba fa mu ne, mun san yadda za mu, mun san ƙofar bi, duk wurin da za mu bi mu toshe hanya, wallahi mun sani. Ba a iya nan muke siyasa ba, duk wallahi ba yadda ban shiga ba. Saboda haka yan uwa, mu dai mu tsaya, ba faɗa ɗin nan da aka ce kar a yi faɗa, kuma tsaya a jam'iyyar APC din mu.
Malam Rabi'u Kila kenan. Muran dukkan abokan aiki, Muhammad Aminu Umar Shuwajo, Basiru Ibrahim Garu da injiniya Ayuba Aminu Dutse, sai Jai Suleiman da ya sarrafa na'ura. Nura Garba sunana da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.